Mejo Janar Ibrahim Sani mai ritaya ya ce shuka tsirrai zai kawo kuɗin shiga da ya fi na ɗanyen mai da muke da shi.
A duk makarantu za mu tabbatar ba kawai bishiya irin ta ko darbejiya tana da amfani, wannan 'ya'yan da ganyen, amma za mu duba mu ga ina su mangwaro, ina su kaɗanya, ina su zogale, ina su lemo da sauransu. Za mu duba duk wannan, za mu shiga don a makarantu in aka tsayar da wannan, aka samu filin da ake yi, zai iya rage muku kuɗin makaranta da kuke biya. Don kamar yanzu aka fara irin wayannan abubuwan a GGC a nan, kuɗin da za a ringa samu daga waje, wanda ma ba su da ƙarfi za a iya cewa su je shi kenan, ba sai sun biya ba. Insha Allah abin da muka dosa kenan. Mun je Tsamiya Babba, a nan ma mun ce duk kowane gida a kawo yaro ɗan shekara 5 ya shuka bishiyar tsamiya, don lokacin da zai kai shekara 10 tsamiyan nan ta girma. Sannan akan kowace tsamiya ana cira sau biyu, za a samu 160,000 a cira biyu. To wannan 360,000 ya isa a biya wannan yaron kuɗin makaranta ba tare da iyayensa sun shiga wata matsala ba. To kuma insha Allahu za ku fara da ku za mu fara, tun da Dala muka fara zuwa, kuma an ce ita ce Premier Girls ko kuma makarantar 'yan mata ta jihar Arewa gaba ɗaya. To ya kamata ku yi ja gaba a kan haka. A wannan zuwa namu, ina so duk gidan malaman da suke cikin wannan makaranta, duka malaman za a samar musu da irin ayaba, zogale, mangwaro da lemo. Kowa za a shuka wannan a gidansa. Sannan kuma za akwai babban fili a nan wanda za a ware muku, za ku shuka kaɗanya, zogale, inda goruba ma, duka waɗanda za su ringa kawo kuɗi insha Allah. An saboda haka ne ma na zo da akwai taki na ruwa.
Dr. Isa Adamu masani ne a fannin shuke-shuke daga ma'aikatar kula da tsirrai, ya ce shuka bishiyu yana taimakawa gurin inganta lafiya.
Bishiya dai tana da mahimmanci ga rayuwarmu gaba ɗaya, wanda kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka keɓanta wannan planet na Earth da shi, wanda yasa Allah ma ya halicci ɗan adam a cikinsa. Saboda idan aka duba sauran other planets ɗin, akwai inda babu bishiyoyi waɗanda ɗan adam ba zai rayu ba. Saboda haka bishiya ita tana da mahimmanci. Sannan kuma yana da kyau, musamman ku yara, ya kasance kun ɗauki wannan abin ya zama yana cikin zuciyarku, musamman ku 'ya'ya mata waɗanda an san cewa nan gaba za ku zama iyaye, za ku haifi yara. To idan ya kasance kun haifi 'ya'ya waɗanda suka taso suka ga cewa iyayensu suna ba wa ita bishiya muhimmanci, to su ma haka za su taso da wannan ɗin. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci.
Hajiya Hafsa Ibrahim Sani, shugabar ƙungiyar Hisanif, ta yi ƙarin bayani akan wannan taro da kuma tsarabar da ta kai wa ɗaliban makarantar GGC Dala na audugar mata, kayan tsaftar muhalli da akwatin agajin gaggawa da dai sauran kayayyaki na amfani da iri na shukoki.
Ok, tana taimakawa ne wurin faɗakarwa da wayarwa da mutane hankali Ok, kai akan social issues, sannan kuma akan social vices, akan kuma physical and environmental areas that we can help.
Kai. Ita ma Hafsat Suleiman Indabo, mataimakiyar shugaban makarantar GGC Dala, ta nuna jin daɗinta ga wannan tagomashi da ƙungiyar ta Hisanif ta bayar a makarantar.
Hukumar gidan malamai KSMB, hukumar wannan makaranta da ɗalibai, muna matuƙar godiya da gabatar da wannan taro a wannan makaranta na tree plant. Okay, na tree plant da ya dace da World Tree Day. Muna addu'a duk waɗanda suka zo wannan taro, yadda suka zo lafiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Muna ƙara godiya ta musamman ga wannan ƙungiya mai kishin Kano a bisa jagorancin Ciyaman General Ibrahim Sani, bisa retired, bisa wannan.
Taimako da ya kawo mana makarantar nan a bisa aikace-aikacen yake gudanarwa a jihar Kano, a jihar nan tamu mai albarka. Wannan makaranta tana miƙa ƙoƙon bararta ga wannan ƙungiya, ta miƙo ƙoƙon bararta ga wannan ƙungiya bisa taimakon da yake gudanarwa a sauran.
Taron ya samu halartar manyan mutane har da Malam Ibrahim Khalil, wanda ya ba da gudunmawar tsirrai har guda 50 domin a dasa a gurare daban-daban a faɗin jihar ta Kano. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa.